To, 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma kada dai a manta, shi wannan shirin namu na yau musamman muna magana ne dangane da, wato dangane da shi wannan doka da jihar Kaduna ta ce ta ayyanar, wato na cewa ta haramta wa ayyukokin harka Islamiyya a nan cikin jihar Kaduna. Kuma na farko kenan. Sannan kuma sanarwa na biyu da suka bayar shine batun suna neman Malam Ibrahim Musa, wato editan Almizan, ma'ana kamar suna nema su kama shi kenan. To wayannan dai su ne kusan abun nan ɗin da ya kasance shine dai kusan muhimman maudu'an da muka so. Akwai maudu'a wanda mun so da ya kasance mun samu sauran mutanen da muka so mu tattauna a zauren da su ma mun taɓo su haka, kamar misali zuwan su Zaria nan Fudiya da kuma zuwan su Kuda. To ya kasance cewa to abun nan ɗin da muka so kenan, hakan dai bai samu yiwuwa ba. To insha Allah. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Na'am.
Ya ƙoƙari, ya duk 'yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah.
To, Ibrahim daga Ghana ne ko?
Eh, daga Ghana insha Allah.
To bismillah, muna jin ka. Me za ku ɗan ƙare mu da shi, me za ku tufa mana albarkacin bakin ku?
Barka kai.
To na'am, muna jin ku.
Hello.
Kaɗan ka rage sautin abun nan ɗinka, TV ɗinka, sai ka yi magana.
To da farko dai ina fata Allah ya taimake ku.
To amin amin. Murya ku ta yi ƙasa, ba a ji nan sosai. To wannan ɗin waya Ibrahim daga Ghana ta katse. Ga Bature Mai Wake.
Eh, wato
Na'am.
To ana saurara na ko nace ba?
Okay.
Da fata Allah Ubangiji
Na'am, Alhaji Bature. Na'am.
Allah kuma ya taimaka ya kara hazaka da fahimta.
To amin amin. To.
Sannan abin da nake da shi ne.
Na'am.
Kan al'amarin addinin musulunci da muke ciki yau da kullum.
Na'am.
Cikin taimakon da ake yi da fahimtar da mu almajirai.
Na'am.
Muna farin ciki ƙwarai duk inda muke, saboda sakonninku na zuwa gare mu muna gani.
Na'am.
To amma muna cikin wani bakin ciki kaɗan.
Na'am.
Shine kan lamarin babban shehun nan, mukaddamin mu nan, malamin mu nan, Malam Zakzaky.
Na'am.
Irin al'amuran da ke gudana a ce yau duniya, ko in ce kusan Najeriya, gida da yake akwai malumma, akwai almajirai, ko da mukaddara in ma bai da wani daraja, bai da girma, ai matsayin shi musulmi ne. Shi yasa an rasa cikin musulmai manya da za su tashi su gwada bacin ransu. Kar a yi la'akari fa, in yau in an ce dan shi'a ne, ai musulmi ne, ba kahuri ba ne. Sannan kuma malami ne. In yau ina shehu kaza, malam kaza, ko ta wani huska ne, in mun kwanta da hankalinmu ko kuma muka yi shiru kan al'amarin, ba mu faɗi komai ba, ba mu nuna ma duniya damuwanmu a kan al'amarin da ya faru kan malaminmu ba, to gobe yana yiwuwa ya faru kan malam wani, ya faru kan shehu wani. Domin in ya faru kan malami ɗaya aka yi aka ji daɗi, to an ci gaba kenan. Saboda wannan abin ya faru ƙasashen Larabawa da dama mun gani. Kuma wannan nan asali ba musulunci ba ne. Da shi sa abin da nake shawarar nake bayarwa malumman mu, shahannan mu, ko ta wani fuska ne, ban ce ko malumman kaza ba ko kaza ba, a matukan kai musulmi ne, kana da awa Allah annabi, kana kuma buga ƙirji da annabi sallallahu alaihi wasallam da ahli bait annabi, to ba lalle ne ko ka kira kanka shi'a ba, in dai kai masoyin annabi da mutanen gidan shi ne.
Dole ne ka nuna bacin ranka kan lamarin da aka yi kan wannan malami namu. To shi yasa abin da nake shawara nake bayarwa ne, duk malamin da ya gyara zama ya zamna kan alƙalamin shi, ya sa ido yana kallo, to yi kuka da kanshi saboda gobe. Domin maluma na ce mana iza shamital washi bi mawti fa kullahu ruwaidaka ma sha ma hashi imru abda dahar. Duk mutum in abu ya samu dan uwanka kai farin ciki da shi, baka nuna bakin ciki na dan uwanka musulmi ba ne, ka gyara ka zamna, to kai kuka da rayuwanka baka san ƙarshen ka ba. To shi sa ina ba da shawara malum masu mun haƙuri in mun yi kuskure, amma abin da ya faru ga bai kamata a zamna a yi shirum ana kallo ba. Kuma al'amarin musulunci ya yi nauyi da siyasa. Ba musulunci ba siyasa. Musulunci ba In ma musulunci mu ya mu cewa musulunci mu ke da siyasa, muka san siyasa.
To. To, Alhaji Bature, za mu dan dakatar da kai daga nan haka saboda da yake akwai mutane akan layi ɗin haka.
Akali dan uwansu ne malami. Allah kuma ya taimake mu, kuma Allah ya fidda shi hannun makiya lafiya, sannan Allah kare mu na shi. Kuma dai cikin duk abin da muke azumi muna kare addu'a da roƙon Allah.
To, Amin amin, Malam Ibrahim.
Shi sa ba mu cin lokaci mun
To, insha Allah mun gode Malam Ibrahim, da yake akwai mutane akan layi ɗin haka. Yan uwa masu kallon mu, muna fatan insha Allah kun dai sa kunni kun ji wato saƙon da Malam Ibrahim Gana wanda ya kasance wato nasiha da zan ci da ya mana baki ɗaya, kuma Allah ta'ala ya sa mun ji wannan nasiha, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode ƙwarai da gaske. To yanzu zai iya yiwuwa kamun kira na biyu ya shigo haka mu dan kira wa'insu, mu buɗe wa'insu saƙonni da wato masu turo mana saƙo ta WhatsApp suke turowa. To insha Allah ga Malam Bashir Musa nan daga Kano, Najeriya, ya shi ma yana ƙoƙarin kira. To, assalamu alaikum. To abun ya katse haka, to abun ya katse haka. To kamar dai yadda ɗazu nake bayani na to Alhaji Bature. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Alhaji Bature, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Ma duk da dai na riski bayanan naku.
Na'am.
Kuma na gamsu, na ji abin da kenan.
Na'am. To wane irin Na'am, haka.
wannan abu da aka yi ba daidai ba ne. Domin tsarin mulki na Najeriya ya ba kowa damar ya bauta ma abin da ya ga dama.
Na'am. Haka.
Walau tubali ko ma me ma. To don haka ba wani dalili da za a hana wani yin abin da ya shafi ibadar shi.
Na'am.
Daidai kuma dama kamar da ka faɗi, idan da wata manufa to wannan sai a yi abin da aka yi, a taka doka, a yi abin da aka ga dama.
Na'am.
Amma ba daidai ba ne, ba adalci ba ne, wannan zalunci ne, abin da bai daidai ba ne, gaskiyar magana ke.
Haka ne.
Na gode, na gode, Allah ya saka da
Mun gode, muke da godiya Alhaji Bature mai wake daga Funtuwa kenan. Mun gode, Allah ya saka, Allah ta'ala ya saka da alheri. To yanwa mun dai ji shi ma Alhaji Bature mai wake irin nashi gudunmuwar da ya bayar. To kuma abin da ya faɗa hakika ne, gaskiya ne. Shi a dokokin Najeriya, ko in ce tsarin mulki, ya ba wa damar kowa ya bauta ma abin da ya ga dama yake ganin zai iya bauta ma. Saboda haka babu wani wanda zai kasance cewa ya zo ya ce yau a'a ga abin da zaka bauta ma, ko sai ya zaɓa ma abin da zaka bauta ma, wanda kuma a tsarin mulkin ƙasa ba haka ba ne. To muna fatan dai yan uwa za a ƙara ba da gudunmuwa. To ga Alhaji Yasir nan daga Najeriya, shi ma insha Allah muna fatan shi ma zai ba da nashi gudunmuwa ɗin. To, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhaji Yasir, barka da warhaka. Ya ƙoƙari ya?
Barka da ya aiki.
Alhamdulillah, ya yan uwa da abokan arziki?
A lafiya lau wallahi.
To masha Allah, ka ji dai shirin namu yanda abubuwan da muke tattaunawa. To wane irin gudunmuwa kai ma za ka ba mu a cikin wannan shiri namu?
To dama dai muna kan wannan abu ne muna ta addu'a.
Na'am.
Lafiya lau wallahi.
To muna jin ka, muna jin ka.
Eh.
To gaskiya abinda gwamnatin Najeriya take yi zalunci ne karara. Kowa ya sani zalunci ne. Kuma kullum muna ta'adda Allah ya saka mamu duk mai hannu a ciki. Allah ya gaggauta ɗaukar mana fansa alfarma Annabi Muhammadu da iyalan gidan shi. Kuma wannan tasha taku tana burge mu matuƙa sosai.
Na'am. Na'am. To Alhaji Yasin, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Alhaji Yasir kenan daga Najeriya, shi ma ya dai mana addu'a kan shirin da muke gabatarwa, sannan kuma ya nuna cewa gwamnatin Najeriya wannan abubuwan da take zalunci ne.
Kuma Allah ya sa tarukan mu na Ashura da za mu yi lafiya mu gama lafiya, muna roƙon Allah ya tsare mu.
To amin amin. Amin amin, mun gode, ashe bai katse ba. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun dai ji addu'o'in da ya mana da kuma abin da ya faɗa, wato addu'a, kuma addu'a takobin mumini ne. To kuma alhamdulillah. To ga Bashir Adamu MB daga Katsina, Najeriya kenan, shi ma yana ƙoƙarin ya shigo. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum. To, yawwa, ka rage sautin TV ɗinka sai kuma ka ɗaga murya.
Assalamu alaikum. To, insha Allah.
To bismillah, muna jin ka.
Masha Allah, ina jin ku. Ina fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Matakin da gwamnatin Kaduna ta ɗauka.
Na'am.
Mataki ne wanda take nuna cewa matakin da gwamnatin Kaduna ta ɗauka mataki ne wanda ke nuna cewa ba su san menene haƙƙin ɗan adam ba. Sannan cewa suna rayuwa irin rayuwa ta dabbobi.
Na'am. Na'am.
Wannan ke nuna cewa wannan dokar da suka kafa akan cewa wai sun haramta harkan islamiyya a faɗin jihar Kaduna.
Na'am. Na'am.
Wannan shashanci ne da rashin tunani da rashin sanin inda aka dosa.
Na'am.
Tun asasin Najeriya an gina ta ne ba bisa aƙida ba, an gina ta ne bisa cewa kowanne ɗan adam yana da damar da zai bauta ma ko me ya ga dama kuma a bashi kariya. To ni zan yi amfani da damar in ja kunnen wannan mujirmin bawan, wato Nasir El-Rufai, akan cewa ya fahimci cewa mu ɗin nan wa ba mun zo duniya ba ne don mu bauta ma abin da suka rayu akai, ma'ana abin da suke akai.
Na'am. Na'am.
Mu mun zo muna duniya ne domin bauta ma Allah ta'ala, domin shine wazifar mu a wannan abin ganin. So da haka babu wani dalilin da zai sa a ce mu an soke al'amarin mu daga saboda ba suka samu ba. Mu muna bin dokan Allah ne kuma yadda ce a yi haka za mu. Mu ma 'yan ƙasa ne kuma muna damar da za mu yi haka. Muna fatan kuma insha Allah azimi Allah ta'ala ya gaggauta kawo ƙarshen wannan da mulki na zalunci da suke daga sama a ƙasa. Fatan mu Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoran daga hannun wa'annan miyagun azzalumai.
Haka. To amin amin.
Allah ta'ala kuma ya ƙara mai 'yan uwa sabati da juriya akan wannan harka, domin wannan ita ce hanyar gaskiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Muna fatan kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
To to amin amin, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alheri.
Allah ta'ala.
Da yake muna da mutane da yawa akan layi ɗin, ga Alhaji Yakubu nan, Alhaji Yakubu Zangon Aya. To ga yanan, ko da yake layin nashi la abun namu ya sami matsala haka. To haka ne, bari mu yi ƙoƙari mu fara karanto su ma masu turo mana ta WhatsApp haka, wanda zai kasance cewa insha Allahu su ma dai mun karanta. To ga Malam Muhammad Hudiya nan, Shanunu, yake cewa ina muku fatan alheri. Ba mu aminta da dokar jihar Kaduna ba domin constitution na ƙasa ko a cikin, wato a cikin constitution na ƙasa kowa yana da 'yancin yin addininsa yadda ya fahimta. Muhammad Fudiya Shanunu, mun gode. To ga Malam Ibrahim Malam Dori nan, shi kuma yana zai kira mu ta waya haka. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Allah shiga ta, barka da warhaka.
Yawa, barkan ku da warhaka.
Ya ƙoƙari, ya yan da abokan arziki?
Alhamdulillah, ya juyayi mu.
To alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala.
To afwan, ka ji dai shirin namu, batutuwan da aka tattauna da kuma irin gudunmuwar da masu kira suke. Kuma wani irin gudunmuwa za ka ba mu, ko me za ku ce, me za ku tufa albarkacin bakin ku a ciki?
Eh, insha Allah. Assalamu alaikum.
Na'am. Muna jin ka, bismillah, ci gaba.
Zan tofa albarkacin bakina akan
Na'am.
Yawwa, dangane da abin da gwamnatin jihar Kaduna ta yi magana.
Na'am, ka ɗaga murya. Ka ɗaga murya.
Yawwa. To ina magana akan cewa su ba san cewa harkar musulunci ba ƙungiya bace ba.
Na'am.
Na farko dai ba ƙungiya bace, bare a ce sai mun yi rijista kamar yadda suke batu. Na biyu kuma mu muna yi wa Allah bauta ne, ba su muke so mu bautawa ba.
Na'am.
Yawwa. Sannan
To abun nan ɗin na ya katse. To ga Malam Awal Ibrahim daga Jos nan, shi ma yana ƙoƙarin shigowa. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Awal Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
A lafiya kalau.
Ya yan uwa da abokan arziki?
Da jama'a.
Alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. Ka ji dai shirin namu, wato abubuwan da muke tattaunawa da kuma irin gudunmuwar da yan uwa masu kallo suke bayarwa. To ya katse. To gashi nan, bari mu ƙoƙari su ma kuma mu kira mai abun nan haka. Ga malam wato Yahaya Potiskum nan, shi ma ya turo saƙo. To ga Malam Alhaji Yahaya Potiskum nan yake cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi. To wannan saƙon gaisuwa ne da yake mana. To mun gode Malam Yahaya Potiskum, mun gode. To ga Malam Abubakar Umar Idris nan, shi ma daga Najeriya, shi kuma yana ƙoƙarin kira ne. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Allah shiga ta, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki?
Barka, alhamdulillah, ya ƙoƙari?
To yana wurin ku, mun gode Allah ta'ala.
Masha Allah. To wannan akan wannan bayani da ake yi dai.
Na'am.
Shi duk mutumin da ya taba Allah, to sha'anin shi ya zama abin tausayi.
Haka.
Mu ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce da yan uwa da abokan arziki sai su yi marjaje.
Na'am.
Saboda shi wanda ke faɗa da ɗan adam, to yana tunanin ta inda Allah zai ta inda ɗan adam zai fito mishi. Amma duk wanda ya taɓa Allah fa, wallahi babban abin tsoro, abin jaje shine shi bai san ta ina Allah zai fito mishi da shi ba.
Haka ne.
To wannan harka ta Allah ce, duk kuma wanda ya taɓa Allah, to sai dai mu ce da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwarai da gaske.
Idan ya da rabon shari'a, Allah ya ganar da shi.
Na'am.
In ko bai da shi, to sai ya jira ya ga ta inda Allah zai fito mishi.
To haka ne, ƙwarai da gaske.
Yawwa.
To shikenan, Malam Awal Ibrahim kenan. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alheri da wannan gudunmuwa da ka bamu. Haka ne, abin da ya faɗa gaskiya, hakika wannan al'amari haka ne. Duk wanda ya taɓa Allah, to sai a ce lalle wannan ya taɓo abu nan da ya fi ƙarfinsa. Dan za ka faɗa da mutum, za ka faɗa da mutum ne, amma duk wanda ya ce zai faɗa da Allah, to shikenan, kuma ya riga dukkanin al'amarin shi ya riga ya rushe. Allah ta'ala ya sauke. Inda fatan shirya, to Allah ta'ala ya shiryatar da dukkan mai neman shirya, wanda kuma baya neman shirya, to Allah ta'ala ya mai da abin da ya fi dacewa da shi. To mun gode ƙwarai da gaske. To ga mun dai karanta saƙon Malam wato Alhaji ya Potiskum, ya yi mana fatan alheri da kuma wato Allah ya biya wannan aiki da ake, albarkar Imam Hussein alaihi salam. Mun gode Alhaji ya, Allah ta'ala ya saka da alheri. Sai kuma Munir Sokoto, shi ma Malam Munir yake cewa duka abin da za su yi ba zai canza komai ba wajen tabbatar da hasken Allah da manzansa da iyalan gidansa. Malam Munir Sokoto kenan, mun gode, Allah ya saka da alheri. To sai kuma ga Malama Hassana Zubair, wato daga Kaduna.
To malama take cewa Allah ya taimaki Malam Yakubu Yahaya Katsina, ya ƙara mai lafiya, Allah ya kare mana 'yan uwa na Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya. To Malama Hassana, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai kuma wato ga Malam Salisu Garba nan shi ma daga Potiskum yake cewa saƙo ne zuwa ga El Rufa'i, ya sani cewa iyayen gidansa irin su Saddam da su Abacha sun yi sun bar harka Imam Hussein. Wato okay, wato sun gama da abin da za su yi, wato harka Imam Hussaini tana nan tana ci gaba da gudana. Malam Salisu Garba daga Potiskum, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma wato Muktar Muhammad Dan Amarya, unguwar Mu'azu, Kaduna, ya ce assalamu alaikum wilaya, ina muku fatan alkhairi dangane da wannan mataki na gwamnatin jihar Kaduna. Wato ina kira ga yan uwa da mu dage da addu'a, lalle nasara Allah tana kusa. To insha Allahu Muktar Muhammad Dan Amarya, mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam Muhammad Rabiu, barka da shigowa.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad Rabiu, barka da raka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aiki, ya juyayen.
Alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. Kaji
Allah ya saka ma Imam Husaini.
To amin amin.
Alhamdulillah, ya aiki.
Wani irin gudunmawa zaka ba mu a cikin
Ƙoƙari, alhamdulillah, ya juyayen mu.
To alhamdulillah, ina ganin wato
To Allah ta'ala
To
Na'am.
Muna jinka, muna jinka. Bismillah, wani irin gudunmawa zaka ba mu?
Yawwa, to abin da na ji abin da kuke tattaunawa.
Na'am.
Yawwa, saboda ita hukuma ta jihar Kaduna, abin da matakin da ta ɗauka.
Na'am.
Yawa, na ce ita hukuma ta jihar Kaduna, matakin da ta ɗauka akan 'yan uwa. To ba ƙaramin zalunci ba ne ba wannan.
Na'am.
Lalle zalunci ne abin da take yi, saboda duk mai na magana wani dan uwa da ya ba duk mai haɗa da Allah abin tausayi ne.
Kwarai da gaske.
Saboda haka mu muna kira ga ita hukumar Kaduna wannan ta gaggauta janye wannan matakin da ta ɗauka, ta yi kaɗan ta hana addinin Allah tabbata a bisa doron ƙasa.
Ok, to
Musamman Nasir El Rufa'in nan.
To.
Muna ne a ja Allah ta'ala ya gaggauta kauda shi, ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, Allah ya ɗaga shi ya zai nuna ya zama aya ga al'umma da shi da uwayen gidan shi.
Ilahi Ilahi amin.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To yan wa masu kallon mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma kada dai a manta wannan shiri musamman na yau mun kawo muku irin wato sanarwar da gwamnatin jihar Kaduna ta bayar na soke wato ayyukan harka islamiyya a Najeriya. To saboda haka wannan shine muhimmin dai abubuwan da muke tattaunawa, kuma da fatan za a ci gaba da kira dan a ba mu na a kowa ya ba da irin nashi gudunmuwa din. Insha Allah kafin nan za mu dan je hutu, kuma insha Allah mun dawo sai a ci gaba da kira. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu insha Allah.